Rahmatullah wa barakatuh. Ina kwanan ku? To za a ba da wannan fefan gaba. Aikin gwamnati, especially ta gwamnatin tarayya, ba kowa ne Allah ya ba ikon samun shi ba, ko ba gaskiya ba ne ba? To mun da Allah ya ba iko za mu yi aiki nan, abincin muna nan, ya kamata a ce mu riƙe shi don sabbin ɗauka, wasu ba su san abin da aikin nan ta kunsa ba. Ba laifi ko? Shi yasa ake so a yi jawabi, kowa ya gane abin da ya kamata ya yi. Na san wasu sunan kwana biyu, kuma wanda kuke tare da su za su riga su nuna muku wasu abubuwan da ke daidai, akwai wasu abubuwan da suna suke yi da ba daidai ba ne ba, don a samu a gyara. Shi yasa aka gayyace ku wannan taron. Duk inda mutum ke aiki ana biyan shi, yana samun halal ɗin shi, ya kamata a ce ya mai da hankali. Ya ne ko ba gaskiya ba ne ba? In kana so wannan abun da kake samu ta ma albarka, ya kamata ka yi aiki yadda ya kamata. Kuma wani bi rashin sani yake sa ba za a yi yadda ya kamata ɗin ba. A wannan taron za a muku jawabi akan abubuwan da ya kamata ku yi, lokacin da ya kamata ku zo aiki, lokacin da ya kamata ku tashi, in kana morning duty, in afternoon kake, in kuma aikin kwana kake. Kuma lokacin da kake bakin aikin, ka mai da hankali ka yi aikin da ake so, ba yawo. Kana iya zuwa ka yi sammako ka zo ba ka yi komai ba, ka ɗauki jaka kana tallace-tallace cikin asibiti, wannan ma ba daidai ba ne ba. Amma in ka zo a lokacin da ake so, ka zo na bakin aikinka, ka gudanar da aikin da ake so, da abin da ake baka a sunan albashi zai ma albarka.
Sulaiman Mahmud Sa'idu, haka ake matsayina director nursing. Sannan aiki na shine shugaban sashen nursing services, wato shugaban sashen da ke kula da abin nan yadda bayani ya gabata, to shine ni ne shugaban sashen. Sannan na da mataimaka guda uku. Ta farkon su ita ce Hajiya da ta yi magana yanzu, Hajiya DC. Ita kuma ita ke shugabancin kwamiti na late duty da kuma harkokin attendance. Ina ganin yawancin ku ba mu san cewa ita ce harkar attendance ke hannunta ba, yawancin ku ba su sani ba. Da kun kwasa kawai kowa sai ya fado mun a ofis, ko ba ka ba? Kuma yadda ya ce duk wanda aka karar shi wurina, to gaskiya wannan tabbas ya gagari kowa ke, kuma ba haka ake buƙata. To sai kuma muna da Hajiya Amina Zakari, ita ma deputy director ce, bari ta tashi kanta. Ita kuma ita ce supervisor ta gynae O&G, wato maternity. Supervisor na maternity, ita ke kuma da hakkin posting, ita ke in za a yi posting, ita ke cewa to a yi posting ga wanda kamar masu zuwa neman alfarma. Bari mu maku tambaya da Allah, wanne ya fi muhimmanci, samun aikin nan ko neman inda za ka yi aiki? To ai ka gani, duk kafin ka shigo, in rantsuwa ma ka ce mutum ya duk inda za ka kai ka za ka yi aiki, sai ka ce me? To amma da an zo mutum ya so sai ya ce ya bi nan, ya je wajen mijin, ya je wajen wani ma ka sai ka ga an kira daga gidan gwamna, da Allah wance ko wane ga inda muke so. Na ce wannan shi ke mana aiki, ba kuke mana aiki ba. Ko ba haka ba? If it's more important, me yasa ba za ku ajiye shi ku kai shi inda kusan da kuma posting mutane? Sai na ukun su shine Alhaji Isiyaku Abdullahi, shi ne supervisor na medical complex, kuma shi ke Discipline shine cewa ba shugaban kwamiti kan discipline. Duk wanda aka karan shi muka gan nan take ba an yanke hukunci ba, sai mu sa su so su bincika me ya kamata yi. Wannan shine. Sannan muna da Hajiya Fatima Muhammad Sani, ita ce supervisor ta ICU, da Munirat Ahmad Kirike, ita ce supervisor ta accident and emergency. Ita kuma tana cikin kwamiti na discipline, abin nan na education, wato masu tafiya makaranta, amma na nurses. Ka gani, sai waɗanda ba su nan yanzu, in sun shigo za mu ci gaba da bayani. Sashen nursing da yadda kuka sani, na riga na ce su muke kula da duk abin da za mu patient daga kwanciyar shi har sallaman shi, mu ne. Wani lokaci ma ba cikin aiki ba sa kira ka, wacce shawara za ka bada nan. To kuma nan muna da committees daidai a wajen guda bakwai ko takwas. Ina son aikin attendant saboda me? Abubuwa da yawa da muke yi, idan ba ku yi naku ba, ba mu samun dama mu yi namu, ko ba haka ba? Saboda haka nan bari ba wanda take kula da sashen posting da promotion ta zo ta yi mana bayani kan aikin attendant. Bismillah.
Assalamu alaikum. Ta ku dai haƙuri, kun san mura kullum dai ake ciki. Ina muku barka da zuwa wannan taro mai muhimmanci. Duk da dai akan ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Wannan kullum ana gaya mu ba ma a daɗewa nan da sati kaɗan da suka wuce mun ɗan irin kwatankwacin wannan taron. Amma aka ce inda baki na haɗuwa rai ba zai ɓaci ba, ko? Duk inda muke ya kamata ana tunatar da mu. To shine muhimmanci kiran wannan taro. Kamar yadda aka umarci da in magana kan aikin attendant, kowa dai ya sani aikin attendant ba wani sabon abu bane ba, amma dai ya kamata mu ɗan tunatar. Akwai wanda sun daɗe ma suna aiki fiye da shekara 10 a nan gidan. Wani suna mamu shara, mu iyaka namu aikace a aike mu wasu guraren. Duk da aikin attendant ɗin, kamar abin da ake a ce surgical ward ya sha bamban da abin da ake a maternity. Ko za ka iske abin da ake a wani aiki, can wani aiki ba haka ake ba. Amma kusan shara dukka ɗakunanmu na asibiti aikin attendant ne. Shara, ka yi mopping, zidda shara, duka da tsaftace guri general, to duka aikin attendant ne. Sai kuma aike, aike wanda ya shafi na patient. Ban ce nawa ba, nan aike ga gidana ko wani personal aiki na ba, wanda ya danganci an suwa patient kaza, kai wannan abu saboda patient, to duka aikin attendant ne. To kuma akwai inda aiken nawa ma personal yake zama dole a gurin attendant. Kamar inda mutum yake aiki shi kadai, daga nurse ɗinka sai attendant. To a nan nurse ɗinka yana so ya ci abinci ko yana so ya sha ruwa, zai bar aikin shi ne ya tafi ban ɗakin ba kowa ya tafi sayan wani abu. To kaga nan aike personal ne ko, amma ya zama dole akan attendant. To ya a nan gurin dole ne zaka ce man zo ka je ka sayo man kaza. Ba za ka ce ba a'a, wani wannan an ce ba aiki na bane ba. To a nan ya zama dole. Duk da yawa wani lokacin za a je round sai a iske ward ɗin ba nurse, gida sai attendant. Da aka tambaya ina nurse ɗinka, ta je nan shagon Umar, kuma kai kana zaune cikin ɗaki. To kaga aikin ka ne ka je wannan aiki. Sai kuma tura patient, shi ma aikin attendant ne. Amma tura patient ba sai an biya ba, dan akwai masu ansa kuɗin turi. Eh? Ana ansa kuɗin turi, sai a ce to malam za ka biya kuɗin turi. Amma dai ina ga yanzu abu kamar abin ya ɗan yi sauƙi. Eh? An bari? To Allah ya sa. Allah ya sa. Amma da sai ka ji an ce ba faɗin da ake biyan kuɗin gado. Ba a biya kuɗin gado ba, da a ce akwai transfer sai a gaggauta da gudu sai a tafi. Ana tafiya sai a ce to Ka san kuɗi gado kaza ne, to amma an maka rage, yanzu ka kawo kuɗin tura 2,000. To wannan tura mara lafiya shi ma aikin attendant ne. Kai za ka kai mara lafiya ko hoto ko cikin ward, in zai shiga kewaye, aikin ka ne. Dan na shiga ɗakuna sai in ga kai dan uwan patient shi ke ƙoƙarin shi bai ma iya tura wannan kujin. Aikin ka ne ka tura shi, ka kai shi kewaye, ka dawo da shi kan gadon shi. In wani aiki za ko zuwa hoto ko zuwa scanning, to duk aikin ka ne, ba aikin wani ba ne ba, naka ne. Sai kuma to aikin mu yana da yawa, amma dai maybe wannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan attendant wanda to ina ga nan zan tsaya, in kuma buƙatar in dawo in yi magana ta taso kuma zan dawo in yi magana.